Sunana Honorable Fatima Yawale.
To, Honorable Fatima Yawale, kasancewar ke 'yan jam'iyyar APC a jihar Adamawa kuma wacce ta sha gugurmaya a harkar siyasa. Kun gabatar da zaɓen shekara ta 2023, musamman ma a matakin gwamna a jihar Adamawa, inda kuka yi yunkurin zaɓar mace 'yar uwarku, sai dai har zuwa yanzu kamar haƙa bata cimma ruwa ba. Wani hali ake ciki ne kawai yanzu?
Insha Allah ba matsala, muna sauraron kotu, kuma in Allah yadda za a mayar mana da kayanmu cikin yardan Ubangiji.
Kafin wannan zaɓe, 'ya'yan jam'iyyar ku na APC sun yi ta tafka wasu ababe da dama da ake zargin su a ciki, kama daga sauya sheƙa ko kuma antifati a angulu da kan zabo kenan da dai sauransu. Kuma kuna ciki ne ko kuwa yaya kuka ji da wannan al'amari da ya faru, in ba ku ciki masu yin hakan?
Gaskiya mu ba ma ciki, saboda an yi amfani da mu 2019 aka rusa gwamnatin APC. So mun gane illan da aka yi mata, aka yi wa APC, shi yasa wannan karo da aka neme mu mu zo mu yi antifati muka ki, saboda jam'iyyar mu da kuma masoyan jam'iyyar. Abin da ya sa ni na ki mu yi antifati da jama'ar mu, saboda muna tausaya ma talakawan da suke APC. Sun sa APC a ransu. Bari koma maka daga baya, mun bi muna APC, ko da shike an zo an yi gamayya ne tun ANPP, CPC, daga CPC ne muka zo nan. So mu mun ta bin, kamar ni zan iya ce maka na ta bin Baba Buhari, masoyan Baba Buhari a karkara da sauransu duka sun yi da ta bin Baba Buhari har aka zo aka jona, aka yi wannan haɗaka na jam'iyyar APC, aka dawo APC. Duka ana talakawa da masoyanta suna bi. Ka gane, aka zo 2015 aka ci zaɓe, ba ci moriyan gwamnatin ba. Zuwa 2019 aka rusa gwamnatin. Ka gane, masoyanta suna nan ba su kaura ba. Sannan wayanda suka sa aka rusa gwamnatin su suna cikin gwamnatinsu a sama. So ni ina ga kamar an yi amfani da mu ne, an cuci talakawa da suke bin APC tun daga 2015, tun daga aka kafa ma siyasa, wanda suke bin Baba Buhari nake magana akai. Ka gane, mu mun bi Baba Buhari saboda soyayya da talakawan da suke bin Baba Buhari, duka soyayya ne yasa aka bi shi. Aka zo aka kafa gwamnati 2015, ba kowa ne zai samu ya je sama ba, dole sai an kafa gwamnati a ƙasa, a jiha, a jiha, a sokar har local government. To an samu an yi wannan, amma kuma gaskiya mutanen mu da yawa ba su ci moriyanta ba. Aka zo aka ce an yi faɗa, aka rusa wannan gwamnatin. Allah ya kawo mu 2023, muna farin ciki akan cewa mu da ba mu taɓa taɓa gwamnati ba, mu da muka yi adawa har aka kawo aka zo aka yi wannan gamayya din, muna ta tunanin this time around kan za mu taɓa wannan gwamnati din. Shi ma an zo an ce ba haka ba. Su da shike suna sama, especially kamar uwar gidan shugaban kasa, su suna sama, su suna gwamnati, bata duba wayannan da suka bi su tun daga 2003 da suke bin su, bata duba ba, bata ji tausayin su ba. An kafa gwamnati 2019 an rusa, an kafa 2015 an zo an rusa ta 2019, yanzu an zo za a kafa 2023 ta ce ba haka ba, sun ce ba haka ba, gaba ɗayan su zan ce sun ce ba haka ba. Wannan talakawa da aka cuta, shi yasa nake kira su yi haƙuri. Ni ina ba ma talakawan mu nan haƙuri ne da mu masoyan APC haƙuri, saboda mu aka cuta. An yi amfani da mu amma ba mu samu komai ba, ba mu mori gwamnatin nan ba, especially masoyanta da suke kasa da kuma iyayen jam'iyya wanda su suka riƙe jam'iyya daga unit har ward har local government har state. Ina ba su haƙuri, ina ba su haƙuri, ina jajanta musu, kuma muna yin addu'a Allah ya mayar mana da gwamnatin APC a 2023 ɗin nan, in Allah ya sa tana da nasara a kotu.
Honorable, a koda yaushe kuna ɗaura zargi kan wasu da ake tunanin cewa ba da yawunsu ba ko kuma babu hannunsu a cikin siyasar jihar Adamawa, kamar matan shugaban ƙasa da ake ta yawan zargi a kai. Wasu na ganin cewa kamar ma ba ta da alaƙa da siyasar Adamawa tunda ba Adamawa take zaɓe ba, kuma watakila ba ta da hannu a ciki. Kamar zargi kawai kuke ba
Ba wani zargi. 2019 an yi hakan ai, mu 2019 mu aka saka ai muka yi. Ba wani zargi a wannan magana ɗin. Ka gane, kawai kansu suka sani. Ba ita kaɗai ta ba, kamar group ne suke da sha wanda suka tsaya suka yi wannan anti-party ɗin.
Su suna da shi a wadace suke, suna da gwamnati a sama, ba su damu da wayanda suka sha wahala, don daga kasa ne, daga unit aka samu aka ci zaɓe ai. Kowa a unit din shi ke zuwa ya ci zaɓe. Su wayannan talaka da suke kasan kuma su suka kai su, amma ba su yi tunani ba. Yau da an kafa wannan gwamnati na 2023, za a yi, ana da gwamna, za a yi commissioner, za a yi advisor, za a yi mukamai daban-daban daban, sannan za a so ka yi local government chairman, za a yi kansiloli. A nan ne talaka zai samu moriyar siyasa ai. Amma an hana, an hana mun ci zaɓen nan, an hana mu, an danne, ba irin rikicin da ba a yi ba. Amma na san Allah yadda kotu za ta mayar mana, insha Allah.
Kuna da yaƙinin cewa har yanzu kenan baya ga ana ƙoƙarin rantsarwa?
Ba mu ba mu damu da rantsarwa ba, a rantsar da shi kotu za sau nawa aka rantsar a nan ba mu mangoro an rantsar da shi yayi a 2011, 2012 an zo an rusa, an sake zaɓe 2012. Ni lokacin muna CPC, Marwa ya kai kara an rusa, an yi zaɓe 20 2012. So yanzu aka kwara ko yanzu a rantsar da shi, na tabbatar za mu karɓi wannan gwamnati insha Allah.
Wataƙila wasu na ganin irin yawan zuwa kotu da ake yi kamar raunana demokaradiyya ce. A matsayin ku na 'yan siyasa, kamata a ce in dai aka riga aka zaɓi mutum, Allah ya ba shi dama, wataƙila a bar shi kawai a ga iya gudun ruwansa, sai wani karo ku kuma ku sake nema. Amma in kuka hakikance kuka ce sai an cire ɗin nan, wataƙila akwai matsala.
Kana so mu kashe mutanen mu kenan. Yanzu haka akwai masoyan mu da yawa da suke kira na ma saboda rantsarwa da suka ji da za yi. Shi yasa ni ce to ba zan kwantar da hankalin su yau ko yanzu aka rantsar da Fintiri, insha Allah za mu karɓi mandate namu.
Ta yaya?
Sannan na kotu mana, kai kuma ya zaka ce min ta yaya? Kotu fa za a je ai. Kotu muna da evidence, muna da evidence, muna da komai da komai da an san mun ci zaɓe. Sannan a doka ma yaushe aka taɓa announcing cin zaɓe sau biyu? Ba taɓa yi ba. Ka gane? So ni na so mutanen mu na karkara da duk masoyan APC, masoyan Binani su yi haƙuri. Insha Allah Binani tana zuwa, za ta zo, za ta yi gwamna Adamawa da yardan Allah.
Menene ƙarin saƙonki ga al'ummar jihar Adamawan?
Ina ba su haƙuri ne, ina ba ma masoyan APC haƙuri, masoyan mu da su yi haƙuri. Insha Allah Binani za ta karɓi mandate nata. Sannan ina gaya ma manyanmu na APC, wallahi su gyara halayensu, su gyara abubuwa da suke suna kashe APC, suna mantawa da masoyansu da suke kasa, suna mantawa da wayanda suke taimakon jam'iyyan. Don in baka je unit ba ma, unit ne ake fitar da zaɓe. Sannan dukan su ma an ka lura sun faɗi akwatunan su, babu wani wanda ya anti-party da ya ci akwatin shi. A nan zaka san ma ba su da kowa ne a kasa. Sannan suna wasa da matan nan. Ka duba kuriyan da matan nan ta fitar, waye ne a cikin su a jam'iyyar APC zai iya fitar da wannan kuriyan? Babu shi. Ban gama wanda zai iya yin wannan ba. A ce ma an bar shi a 390 din, ka gaya min a cikin su waye zai tsaya zaɓe ya fitar da wannan kuriyan? Babu, ban gan shi ba. Sannan suna wai mace ba za ta yi mulki a Adamawa ba, mace ba za ta yi mulki a Adamawa ba. Gashi mace ne take controlling din su. Ai mace ne take saka su su yi abubuwa da suke. That means mace tana da power kenan, tunda mace ta iya ta controlling nasu, ta ce su zo su yi anti-party a Adamawa kuma sun yi. Ba na tunanin akan cewa kuma za su ce mace ba za ta yi mulki ba, tunda mace tana controlling ɗinsu. So ni na jan kunnen su gaskiya, su gyara, su gyara halayensu kuma su canja. Idan APC za a yi APC, in ba za a yi APC ba, a kashe ta gaba ɗaya huta.